Sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin mai suna Afirka tun daga farkon tarihi ya zuwan Turawa, littafi na Yahaya ɗan Arewa, littafi na ɗaya, wanda ni Abubakar Isyaku Idris nake karantowa. Ana iya samun mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka a Kunnenka, wanda muke sakarwa masu sauraro du ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare in Allah ya kai mu. Masu sauraro, in kuna bibiyar mu kun san mun tsaya a ta'aliki na biyu, wanda a yanzu za mu shiga babi na ɗaya, yadda Afirka take kafin zuwan Turawa. Kashi na ɗaya, sashi na farko, mai suna nahiyar Afirka. Da farko dai, daga ina Afirka ta samo wannan suna? Wanne dalili ne ya sa aka sa mata wannan suna? Amsoshin waɗannan tambayoyi za su yi wuyar amsawa, dalili kuwa shine saboda har yanzu masana tarihin Afirka ba su binciko wani abin da ya fi sunan da Larabawa suka raɗawa nahiyar ba, wato Ifrikiya. Fassarar da harshen Hausa nahiyar baƙaƙen fata. Afirka ɗaya ce daga cikin manyan nahiyoyin duniyar 'yan Adam guda biyar. Waɗannan nahiyoyi su ne kamar haka: nahiyar Afirka, nahiyar Asiya, nahiyar Turai, nahiyar ƙasashen Amurka da kuma nahiyar Australia. Waɗannan su ne manyan nahiyoyin duniyar 'yan Adam. Ga iyakokin da Afirka ta yi da sauran nahiyoyin. Iyakar farko wacce ta fi kusa da nahiyar Afirka ita ce ta gaɓar tekun Bahar Maliya. Wannan teku shi ya raba nahiyar Turai da nahiyar Afirka. A lokacin da Larabawa suka raɗawa nahiyar Afirka wannan suna, a wannan lokacin babu 'yan wata nahiyar da suka fara zama a cikinta sai su 'yan Afirka zallarsu. Sai dai Larabawan suna hulɗa da mutanen Afirka a wannan lokacin tun dubban shekaru da suka wuce ne. Larabawan suka sa wa Afirka wannan suna Ifrikiya. Bayanin wannan ya fito ne daga bakin daraktan hukumar tarihi da al'adu ta jihar Kano, Dr. Mansur Ibrahim Muktar. Turai na arewa da wannan teku, Afirka kuma na kudu. Iyaka ta biyu ita ce tekun Atlantika, wacce ta raba ƙasashen Afirka da ƙasashen Amurka ta gaɓar yamma da Afirka. Iyaka ta uku da Afirka ta yi ne da tekun Indiya ta kudu maso gabas ɗin Afirka, wacce ta raba ƙasashen Afirka da Asiya da kuma Australia. Sai iyaka ta huɗu da Afirka ta yi ta gaɓar kudu da teku. Wannan teku ta kudu da gaɓar Afirka, muna iya cewa babu waɗansu ƙasashe ta wannan ɓangare da za mu ce wannan teku ya raba Afirka da ƙasashen wannan nahiya. Waɗannan ɓangarorin huɗu na teku sun zagaye nahiyar Afirka ko sun biyo ta gaɓar Afirka har na tsawon mil 18,950. Tsawon nahiyar Afirka da arewa zuwa kudu kilomita 8,000 ne. Faɗin Afirka daga gabas zuwa yamma kilomita 7,000 ne da 360 ne. Girman Afirka kuma murabba'in kilomita miliyan 30,300,000 ne. Sauran nahiyoyin suna da murabba'in kilomita miliyan 103,600. Jimlar girman duniyar 'yan Adam murabba'in kilomita miliyan 133,900 ne. Saboda haka girman Afirka ya kusan ɗaukar kashi ɗaya cikin fiye da kashi huɗu na girman duniyar 'yan Adam. Kuma girman nahiyar Afirka ya kusan ninka nahiyar Turai sau wajen uku, don kuwa girman nahiyar Turai murabba'in kilomita miliyan 12.5 ne.
A duba shafi na 39 na littafin nan mai suna Batun Yaudaranci da Mayaudara na tsohuwar Tarayyar Soviet. A wannan littafi ne aka nuna girman duniyar 'yan Adam. Encyclopedia Britannica Vol. 1AA1 to Arithmetic Vol. 1 USA 1970 pp 177 da kuma 298. Yawan ƙasashen Afirka 50 ne waɗanda suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, sauran nahiyoyin suna da 159 ne. A wannan adadin na yawan ƙasashen da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen Afirka sun kusan ɗaukar kashi ɗaya cikin fiye da kashi uku na yawan ƙasashen da suke cikin majalisar. Jimlar ƙasashen duniya 182 ne. A wannan adadin ma nahiyar Afirka ta kusan ɗaukar kashi ɗaya bisa uku na yawan ƙasashen duniya. Yawan mutanen nahiyar Afirka 661,089,595 ne. Yawan mutanen duniya biliyan 5 da miliyan 388 da 45,221. A wannan adadin ma dai na yawan mutanen duniya, nahiyar Afirka ta ɗau kashi 12.27 daga cikin ɗari. Yawan ƙasashen Afirka da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniyar 51 ne, saboda daga baya Namibia ta samu 'yanci wanda ya ba ta damar shigarta majalisar, kuma a halin yanzu ƙasashen Afirka sun wuce 51, ko kuma mai yiwuwa ne su wuce 51 saboda ɓalle-ɓallen yankunan ƙasashen Habasha da Somaliya da kuma tsohon rikicin yammacin Sahara. Saboda haka watakila waɗannan yankuna sun zama ƙasashe masu zaman kansu. A nan gaba galibin ƙasashen Afirka suna gaɓar tekun Atlantika ne. Bayanan marubucin wannan littafi shi ma dai yawan ƙasashen duniya waɗanda ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ya wuce 159 a halin yanzu. Yanzu ƙasashen da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya 177 ne a dalilin wargajewar Tarayyar Soviet da Yugoslavia. Haka kuma yawan ƙasashen duniya ya wuce 182 a dalilin wargajewar waɗannan ƙasashe na gabashin Turai. Kuma daman akwai waɗansu yankuna na duniya waɗanda suka ƙulla yarjejeniyar zaman tare da manyan ƙasashe. Misali irin Taiwan, yawan mutanen Afirka da na sauran nahiyoyin duniya ta yi a shekara 1989, wato UNFPA. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya a cikin littafi mai suna Afirka tun daga farkon tarihi har ya zuwan Turawa. Littafi na Yahaya ɗan Arewa wanda ni Abubakar Isyaku Idris nake karantowa, wanda sati mai zuwa za mu tashi a jerin sunayen ƙasashen Afirka da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana iya samun mu a YouTube ɗinmu mai suna Afirka a Kunnanka.